ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Duk wani abu mai muhimmanci da dama ake yi, abubuwan da suke kuma na kau da ƙazanta da makamancinsu su kuma da hannun hagu ake yi. To yin mu'amala shine Salamatu bin Amr bin al-Akwa'i, Salamatu dan Amr dan al-Akwa radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi. To shi Salamatu bin al-Akwa'i sahabi ne na Annabi alaihi salam, wanda ya masa mubaya'a a Hudaybiya. Bayan ya masa sai sake cewa zo kaman mubaya'a, ya zo ya yi, sai sake cewa zo kaman mubaya'a, ya yi wato a farkon mutane, a tsakiya, a ƙarshe, da sai da ya yi da na farko, ya yi da na tsaya, ya yi da na ƙarshe. Shi kuma jarumi ne, amma Allah maɗaukin sarki ya hore masa gudu, shi kuma gudu Allah ya bashi. Fito da wannan baiwar yasa Annabi alaihi ya ce masa mubaya'a, ya kuma yi, ya sake cewa masa, yana suna masa akwai wani abu da yake da shi wani musulunci ya yarda da shi, gudu na kafa sosai. Bai san gajiya ba, kuma bai san wai nisan tafiya ba, inda gudu ne. Bayan an dawo daga Hudaibiyar, kafin a zo Madina, a hanya aka samu wata hadisa, barayi sun tare waɗansu sun ƙwace musu kaya. Sai ya ga Annabi alaihi salamu, sai ce ai sai jarumai su bi su. Salamatu ibn al-Akwa'i kawai sai ce ai sai a aje doki, shi ba doki za shi ba, ta kafa ya bi, sai da ya cin musu, ya kama su, kwakwace kayan. Sannan waɗanda suke hannunsu suka yi gaba a guje, nan ma ya sake bin su. An ce tun asuba sai da aka yi faɗuwar rana yana bin su a ƙasa, kuma ya sake cin musu, ya ƙwace duk kayan da suke da shi, ya taho da shi, ya zo ya samu Annabi alaihi a sansani, ya ce ga su. To wannan tafiyar da sai wani sahabi ya so ya gwada shi, sai ya Rasulullahi, ina so mu yi tseren gudu ni da Salamatu ibn al-Akwa'i. So da ya ga ya kwana ya gudu, ya kwana ya wuni yana gudu, mai tsere da shi. Sai Annabi alaihi ce bismillah. Da aka yi zuba ɗin kuwa, ai sai dai ya kalli ƙorarsa tun ya tsere wancan. To baiwa ce, kuma abu ne mai rana, musamman a lokacin yaƙi, wanda yake mai gudu yana da gudunmuwa da zai bayar sosai. To shi wannan sahabi radiyallahu anhu shine shi anna rajulan akala inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi shimalihi. Wani mutum ya ci abinci a gurin Annabi alaihi salam da hannun hagu yake ci. Faƙala, sai Annabi ya ce da shi, kul bi yaminika, ci da hannun dama. Ƙala la astadi'u, ya ce ba zan iya ba. Ƙala lastada'ata, sai Annabi ya ce to kada Allah ya sa ka sami iko. Shike na magana ta ƙare. Ma mana ahu illal kibru, ba abin da yana shi sai girman kai. Nan haka ya faɗa ya gamu da tsautsayi. Shi yasa ake son in an yi mutum nasiha ya karɓa, balle a ce Annabi ne a ya gaya masa. Duk inda nasiha take to karɓi, kar ka ce kai kana kan wani abu ba za ka karɓa ba. Alamu ne na girman kai wannan, da kuma jiji da kai, mutum yana jin ya isa, ko ba wanda isa ya gaya masa ya ji. Don haka in aka ce wani abu kaza da ake ganin kana yi bashi, ko kuma kaza da baka ya kamata kai ce, mutum ya gode, ya ƙoƙarin gwargwadon ikon sa yi, in na bari ne ya bari. Amma da baya karɓar nasiha to ya shiga cikin jerin mutanen da Allah ba san su yake ba. Duk wanda ya karanta Qur'ani ya duba ya ga al'umman da aka halaka zai ga wannan. Duk al'ummar da za a halaka ta, in bala'in ya taho, in annabin zai bar gari, sai ya ce da su nasahatu lakum walakin la tuhibbuna nasihina. Na muku nasiha, na ga muku gaskiya, sai dai ba ku san masu nasiha. Yana fita Bala'in zai shafe su ga baki ɗaya. Kuma ta duba Adi zai ga haka aka yi, Samudu haka aka yi, duk sauransu haka ake. Shi isa ba a ƙin karɓar nasiha. Ko da akan gaskiya kake, akan wani abu kaga ba laifi, karɓi nasihan nan. Imam Malik radiyallahu anhu yana zaune a masa masallacin Annabi alaihi yana ba da karatu. To sai aka shimfiɗa masa shimfiɗa haka, ta bambanta ta ɗaliban, akwai yadda darduma misali yana kai. Sai Hatimul Asami ya shigo. Hatimul Asami kuma almajirin Shaqiqul Balahi ne. Da ya shigo Madina sai ce ina ne nan? Sai Madina ce. Sai wace? Sai ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce to a kai ne in ga katafariyar fadar Annabi alaihi salam. Ya ce masa ai babu. To a gaina in ga katafariyar fadar sai na Abubakar radiyallahu anhu, a ce babu. A kai ne in ga katafariyar fadar sai na Umar radiyallahu anhu, babu. Daga ta sai na Usman radiyallahu anhu, babu. Daga ta sai na Ali, babu. Sai ce to ko mutan Madina da wa kuke koyi? Wannan gine-ginen da kuka ya saba wa wanda wayannan bayan Allah biyar suka rayu a kai. Kuma yana da abin tsauri ne. Da ya je masallaci ga Imam Malik a wannan shimfiɗa, sai ce Maliku, kai kake zama a shimfiɗa ta saba ta almajiranka? Ai da za ka bari. Imam Malik ya ba shi ansa, ya ce wannan shimfiɗar da nake zama bai laifi ba laifi ba ce, ko ba makaruhi ba ne, ba karhanci a ciki, ba komai, daidai nake yi, amma daga yau na daina saboda nasiha kanmu, kada in shiga cikin wanda ba sa son nasiha. To haka ake tsoron wannan. Shi Annabi ne ya gaya masa alaihi salamu sai ya ƙi, shi kuma alaihi salamu sai ya gaya masa wannan kalmar. To don haka fa ma rafa aha ila fihi, bai sake daga hannun ya zuwa baki ba, ya kambale shi kenan, ba zai motsa hannun ba, ya gama. To kuma in aka mutu sai kuma ya san yadda zai yi. Amin. Sannan shari'a wacce Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da ita, ta zo mana da abubuwa na daidai, na ɗaukaka, na ci gaba. Saboda haka mutum yana da hannaye guda biyu, da dama da hagu. To a sunnar musulunci duk wani abu mai muhimmanci da dama ake yi. In za ka karɓa da dama za ka karɓa, in za ka bayar da dama za ka bayar, in za ka ci da dama za ka riƙe, in za ka sha da dama za ka yi, in sa tufa za ka yi hannun dama za ka fara sawa, in wando ne kafar dama za ka fara sawa, in takalmi ne kafar dama za ka fara sawa. Duk wani abu mai muhimmanci da dama ake yi. Abubuwan da suke kuma na kau da ƙazanta da makamancinsu, su kuma da hannun hagu ake yi. To yin mu'amala da dama inda shari'a ta ce yana cikin tsarkin hannu, ba wai sai tsarki na fili da ake wanke ba, yana cikin tsarkin hannu. Saboda shi hannu yana da tsarki da ake so a kiyaye. Kaga mutum ya ɗauki alƙalami ya rubuta littafi ko wani abu mai dafi da zai ɓata al'umma, wannan hannun nasa ƙazamin hannu ne. Ko ya sigineca a fidda wani abu na ƙarya na kuɗi, wannan hannun nasa ƙazamin hannu ne. Ko ya sata sigineca, wani hannun nasa ƙazamin hannu ne. To ko ya daki wani abu da ba a yadda ya daka ba, ko ya shafi wani abu da ba a yadda ya shafa ba, ko ya ɗau wani abu da ba a yadda ya ɗauka ba, to duk wannan hannun ya zama mai datti, datti na ma'ana. Sannan in kuma akwai wani abu na tabo na wani abubuwa da ya tattaɓa, su kuma nan za a ci abinci sai an wanke hannu, an gama a siɗe a wanke hannu. Amma dama da ita ake abubuwa masu muhimmanci, hagu kuma abubuwan da suke na kau da ƙazanta da makamantansu da su ake amfani, ita ce sunna. Amma a yanzu da yawan mutane wurin irin wannan gururin yana ɗaukan su, musamman matasa, sai ga duk abin da za a yi da hagu ake, da abin za a yi da hagu ake, wanda ba daidai ba ne wannan. Da akwai waɗansu gurare a ƙasar nan da idan an je koyon aiki to fa kowa da hannun hagu zai ci abinci, ita ce ƙa'ida. To iyayenmu a wannan lokacin wanda su ma sun yi aikin, sun yi ritaya, da limamai da dai iyaye namu na Kano sosai a lokacin, aka tashi tsaye, aka shiga aka fita, Sai da aka soke wannan ka'idar cewa harkar ce ba za ta yi ba sai an ci abinci da hannun hagu, ba daidai ba ne haka kurin a shigo da abin da ba shi da larura. To yanzu da yawa duk wanda ka ce masa ci da hagu ko sha da hagu, sai ce maka wai du ɗaya ne. Tunda Annabi alaihi ya zo da bambanci, dole ka yarda da bambanci. Sannan Ubangiji ya gaya mana akwai mu'amala da zai wa halitta yin kiyama ta tashi. Akwai takarda da ake rabawa. Duk wanda takardarsa ta shiga hannunsa na dama, to nan ya yi sa'a zuwa duniya, ya ci riba. Wanda kuwa ta shiga hannun hagu, to ya asara. To yin gaban da za ka dinga yi da dama, kai ta yi domin fatan in wannan ranar ta zo mutum ya karɓi takardarsa a hannun dama. Saboda ba dabara ba ce, idan ba a son ya karɓa ta daman, dama ce za ta makale gam, za ta makale a jikinsa, dole hagu ɗin ce za ta zo. Wani ma ba hagu ɗin zai karɓa ba, wara a zaharihi ne, sai an buga hannun nasa ta ƙirji ya fita ta baya, tana murɗa kansa kamar roba, sannan ya karɓi takardar. Shine wara a zaharihi. Wanda kuma zai karɓa bishi malihi, shi zai dinga ya dinga cewa ya laita ha kanatil qadiya ma agana anni ma diya halaka anni sultaniya, sannan a ce khuzuhu fa gulluhu summa jahima sallu. To saboda haka mu kiyaye kowane abu, haka ake fata a samu. Shi yasa zaka ga in an je sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, daga Safa ake farawa kuma a ƙare a Marwa. Za ka ga ɓangaren Safa da ake fara ta dama an yi so huɗu, wannan kuma na Marwa an yi so uku. Hujjatul Islami Gazali ya ce fa'ali ne a ciki cewa yanda damar ta fi hagu, to haka ake fatan kiyama ta tashi mutum zai karɓi takardarsa a hannun dama. Shine wannan. Allah ya samu dace. Saboda haka yana da kyau iyaye a mai da hankali wajen koya wa 'ya'ya cin abinci da hannun dama da yin mu'amala da dama. Allah ji kan hajiya tamu da yaranmu in ta ga suna rubutu da hagu sai ta canja su. Amma yanzu sai na ga rubutu da hagu ya zama ruwan dare. Amma da sai tsalli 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 tsalli, iyaye hanawa suke, ba za a bar yaro ya ci da hagu ba, za a bari ya sabu da yin abubuwa da hagu ba. To yanzu sai a bari babu komai. Da ba ma wai mutane haka ba, wanda ake ganin karuwai ne sun fito sun rabu da uwa da uba sun zo suna tantiranci, su kansu suna kan wannan ka'ida. In wato karuwa tana yin abincin sayarwa, idan yaro ije saye, in ya miƙa mata hannun hagu sai ta daka masa tsawa, in zai ba ta kuɗi da hagu ko zai karɓa da hagu, ta yi matsawa, bari da dama za ka yi. Amma yanzu gashi matan auren ne masu ma su damu da abin ba, ɗauka suka yi kama ba komai ba ne. Za ka jahilci da rashin ɗaukan musulunci da muhimmanci ya cutatar da mu yanzu. Duk lokacin da mutum ya sauka daga hanyar Annabi alaihi to ya cuci kansa. Amma in aka bi shi to tsira za a yi, kuma abubuwan alheri za a samu gurin Ubangiji subhanahu wataala.